Ka ji mutum har yanzu yana shi wallahi yana zuwa Madina ne shi ba dan wani masallaci ba, ba dan komai, kawai dan Rasulullahi yake zuwa. Sai ka ɗauka wani abin kirki ya faɗa. Ya bar duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ya ce. Ya kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta maganganunsa. Ya yi magana, ya faɗa, gashi nan, kar ai kaza, kar ai kaza. Kuma babu abin da ya fi girma a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin a kaɗaita Allah da bauta. Ya za a yi ka zo kana girmama wani ɗan adam, shi ma kana ce masa Allah, sannan ka zo ka ce kana son manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam? In Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, ai ba shi da abokin gaba irin ka. Wallahi babu wata ƙofa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bari a matso da wani kusa da Allah, a ce ma wani shi ma yana da kaza da irin yadda Allah yake. Babu abin da yake da muhimmanci a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yaɗa tauhidi. To amma ku zo ku buɗe ƙofar shirka, a bautawa mutane, a bautawa ɗan adam, a roƙe ɗan adam abin da ba mai iko a kansa sai Allah.
Yana zuwa masallaci ne don ya ziyarci Annabi, ba don komai ba. Ya ce sai ka ɗauka wani abin kirki ya faɗa, ziyaran Annabi fa, ka ziyarci Annabi a Madina. Ya ce sai ka ɗauka wani abin kirki ya faɗa, ma'ana abin banza ya faɗa. Ziyara Annabi a harshensa abin banza ne. Ga ta kun ji ta da kunnanku. Tunda Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Maulan mu Shehu Ibrahim ya ɗora mu akan cewan faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmada za'ira. Wanda duk zai nufaci Madina za'iran siwahu, zai ziyarci wani Annabi, Shehu ya ce to ni ba ruwana, fa inni ji'tu Ahmada za'ira, ni kan wajen Annabi zan je ziyara. Mu ma wajen Annabi za mu je, wajen Annabi za mu je. Kun ji ai? Sai ka ɗauka wani abin kirki ka faɗa, ka ce kai wajen Annabi za ka je. Wato ma na ziyarar manzo Allah ba abin kirki ba ne. Musulmi, musulmi ba wahabiye, wai wanda yadda da la ilaha illallah shi yake faɗa. In ka ce zaka je ziyaran Annabi, ba wani abin kirki ka faɗa ba, Annabi Muhammadu ba. Ita ce maganar da wannan bawan Allah ya yi kwanan nan, ɗaya daga cikinsu, Dr. Ahmad Bamba, kafin ya rasu, Allah ya ji kansa, ya ce mutane su zo za su je ziyaran Annabi, ku zo kuna ce musu kas su je, kas su je. Ya ce bayan da za ku yi ku raba zuciyarsu da Annabi, bayan da za ku yi ku raba zuciyarsu da Annabi. Waye zai tafi garin Madina ya tashi ko zai je garin Makka, sai zuciyarsa ta dinga, in dai ba shedan ba, ya dinga cewa ni ba Annabi zan ziyarta ba, masallaci zan je in ziyarta? In masallaci ne, ai masallacin Maka ya fi daraja. Ka je masallacin Maka mana, bai isar maka ba? Duk wanda ka gansu mutane miliyan 199 cikin 100 in sun je Madina, Annabi suka ziyarta. Haka aka nuno wani malamin su a nan Najeriya, wani mutumin Gambiya, yana nan Najeriya. An nuno wata baiwar Allah ta tsaya tana munajati, ta kalli raudan manzo Allah, ya zo ya kama mata faɗa, wannan ba shi ba ne, ku bi suna Annabi, ba ki zuwa ki zo kuna kafin nan. Ta bar shi, ta ce to to mala, yana gamawa ya shige, ta ci gaba da addu'anta. Itikadin su yanzu, su abin da suka sa a ransu, duk lokacin da suka ganka ka makalkale da Annabi, shirka kawai kake yi. Ma'anan tauhidi a gurin Wahabiyawa ka rabu da Annabi. Ku ji fa, wannan ba shi ne abin kirki ba, ka ce za ka ziyarci Annabi, duk ba shi ake buƙata ba. To ya kuke so jama'a su? Wallahi tallahi jama'a, ku kiyaye imaninku. Wallahi tallahi ku kiyaye imaninku. Waɗannan mutanen sharrul khaliqati, du'atun ala abwabi jahannama, masu kira ne a kofan wuta. Man ajabahum qazafuhu fiya, kana amsawa za su je baka jahannama. Kana amsawa sai jahannama, kana amsawa sai jahannama. In ba haka ba, me ya kawo batun cewa wani ka je ka ce kana cewa zaka je jahannama ba abin kirki ba? Kuma ra'ayin Ibnu Taymiyya kenan. Haka Ibnu Taymiyya ya karrara musu, bari ku ji a cikin littafi. Sannan abin mamaki sai fara wai ana zuwa masu roƙon, ana kiran shehunai, ana bauta musu. Kun gane ai, kun gane shehunan da yake nufi, manzo Allah yake nufi, amma ba zai iya faɗan haka akan Annabi kai tsaye ba, sai ya tsallake. Tunda ai da Annabi ya fara magana sai ya tsallake, sai ya koma kaman yana yi da shehunai, amma wallahi da Annabi yake yi, da Annabi yake yi, kuma haka yake a rubuce. Gashi abin da kuka faɗa, to bari ku ji ƙararraga ta Ibnu Taymiyya, bari ku ji ra'ayinsa akan ziyaran Annabi. Ku duba al-Ikhna'iyya a juzu'i na 1, shafi na 276, a shamila nake karantawa irin nawa, ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Bayan ya gama bas ɗin magana, fasali yayi ziyaratu kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ziyaran kabarin manzon Allah a ciki, bayan ya gama magana Ibnu Taymiyya, bari ku ji, sai ya ce: wal maqsudu huna, abinda muke nufi a nan, an yi urafa, a san, anna ma madad bihi sunnatuhu, abinda sunnar annabi ta gwada, in ji shi fa ƙarya, wa kana alaihi khulafa'uhu, khalifofin annabi suke kai, wa ashabuhu, da sahabbansa, wa ahlul ilmi, da ma'abota ilimi, wa dini, da ma'abota addini, bil Madinati, a Madina, Madinar manzo Allah. Bari ku ji me yace: anna tarkahum li ziyarati qabrihi, barin ziyaran kabarin annabi, kar ka ziyarci kabarin annabi, kar ka yadda ka je ziyaran kabarin annabi, akmalu, shi ya fi cika, fil qiyami, cikin tsayawa, bi haƙƙin lahi, da haƙƙin Allah, wa haƙƙin rasulihi, da haƙƙin annabi. Haƙƙin Allah a wajen Ibnu Taymiyya, kar ka ziyarci annabi, kar ka ziyarci kabarin annabi. Ya shimfiɗo ƙarya, ƙaryar da ba mai iya kare ta. Ya ce wannan shine sahabbai suke kai, ba su son a ziyarci kabarin annabi. Shi sai khalifofi suke kai, ba su son a ziyarci kabarin annabi. Shi wane da wane da wane, ya lissafo su ya faɗa. Ƙarya malamai. Ta yanda inda yanzu za ka ɗauko mukullin aljanna da mukullin wuta ka ce ba salafi, taimaki malamin ka Ibnu Taymiyya, ƙwace shi, kawo gurin da sahabbai suka ce kar a ziyarci kabarin annabi Muhammadu. Na rantsi da Allah, yana ji yana gani, sai dai ya tafi wuta, sai dai ya tafi wuta, yana ji yana gani. Ta biyu ya ibadallah, kun ji dai abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, ba a ziyarar kabarin annabi, cikan imani kar ka ziyarta. Gashi abin da yake faɗa. Sai ya ce bari guji fahuwa, amma ziyaran kabarin da ba na annabi ba, akmalu, shi ya fi cika, wa afdalu, shi ya fi falala, wa ahsani, shi ya fi kyau, mimma yuf'alu ba gairihi, wanda za a aikata da wani annabi. Ka ziyarci kabarin wani annabi ya fi falala, ya fi kyau, amma rashin ziyaran kabarin annabi kuma shine mafi kyau. Gata yana nan a rubuce, haka ya faɗa. Sai ya ce wa huwa aidan fi haqqin lahi wa tauhidi akmalu wa atammu wa ablagu. Rashin ziyaran kabarin manzon Allah a haƙƙin Allah da tauhidi shi ya fi cika, shi ya fi tumbatsa, shi ya fi kaiwa makura gurin kare haƙƙin Allah. Kar ka ziyarci annabi. Da aka nuno wannan surkududin daƙiƙi na Zaria yana magana, yana cewa in ka je kabarin manzon Allah, ka je kawai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ka shige, ko roƙon Allah ba a yadda kai a gurin ba. Haba jama'ar annabi, haba jama'ar annabi, wannan fa shine gashi abin da suke faɗa. Kuma abin da zai baka mamaki, duk wannan musiban kuma sai a zo wasu su dinga tafiya, ai mu da mu da salafiya duk ɗaya muke. Ba ɗaya muke ba, wallahi ƙarya ne, wallahi ba ɗaya bane. Da mu da su mu bi su sallah mai ƙarya mu bi yana ana gaya wa annabi wannan, ana gaya wa annabi wannan. Ina hankalinku yake? Tijjanawa, ku tsaya akan manhajinku. Sai yasa yana da kyau Tijjanawa ku kiyaye, ku daina bin shakhsiyat, ku dinga bin manhaji. Wannan nasiha ce mai kyau zuwa ga yan uwan Tijjanawa, ku daina bin shakhsiya. A Abul Fati ne ya faɗa, wane ne ya faɗa. Wata rana Abul Fati zai iya sauka daga kan manhaji. To daga ya sauka kan manhaji, ka rabu da shi, ka ajiye shi, ka rabu da Abul Fati ya sauka kan manhaji, ka bi manhajin. Ai akwai manhajin ɗariƙan da aka tsara da littattafai da abin da malamai suka faɗa. In ka ji an ce wane ya faɗa ya ce kaza, kalle shi ya manhajinsa, ya tafiyarsa take da tafiyar Shehu Tijjani da tafiyar maluman ɗariƙa. In ya saba, ka ajiye shi, ka bi manhajin. Amma in ya zama da shakhsiya kuke bi, wata rana Allah zai iya jarrabansa ya kauce, ya sauka kan layi. In ya sauka kan layi kuma sai ku bi shi. Abin da zan rufe da shi, wannan nake son na yi magana ga wani abu wanda waɗannan mutane, mu abin da muke faɗa, da mu da su ba ɗaya bane, ba ɗaya bane, ba ɗaya bane. Da mu da salafiya kwata-kwata ba ɗaya bane, ba ɗaya bane. Kar ka yadda ka dinga cewa duk yanda na je na gansu zan yi sar in tabe, za ka barar da imaninka. Mota ma in za ka shiga sai ka nemi motar ƙwararren direba, ballantana ka je kawai ka jefa kanka. Shikenan mutane masu gaya wa annabi irin wannan, kar ku ziyarci annabi, kar da kai da shi ka zama ɗaya. Kai ma baka son ka ziyarci annabi dama. To ku dinga bin manhaji, kar ku dinga bin shakhsiya, ku dinga kallon manhajin kawai, manhajin tafiyar, asalin tafiyan akan me aka gina ta. To in kowaye ya saba da wannan manhajin, ku saba da shi, ku bi manhajin. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan wannan abin Ga abu ne guda sun fi guda 30, amma guda 15 zan ga wannan da yan uwana yan ɗariƙa nake. Wallahi da mu da yan izala da ɗaya ne, za mu bi su sallah, za mu haɗa kai. To zo ka ji, idan ka bi su sallah, waɗannan abubuwan dai da zan gaya maka ba mu saba da ni da kai ba, kafcewan aƙidan izala ne. In ka ga za ka bi su, ka bi su, amma ka san a wanne me kai asara kafin ka bi su, ka san me ka sarayar kafin ka bi su. Ku ji abu guda ɗaya guda ga sunan waɗannan masail ɗin. Mas'ala ta farko, kai a wajen ka masoyin manzo Allah, tambayi zuciyanka, ka gaje ga ka ga bawabi kafin ka ce da kai da shi ɗaya ne. Tambayi kanka, yaya kake kallon iyayen manzan Allah, al'abwanil karimani, manya-manyan wato iyayen annabawa? Ya kake kallon iyayen manzan Allah? Kai ma kafin ka ce da kai da shi duk ɗaya ne, yanda yake cewa iyayen annabi yan wuta ne, kai ma haka ka ce iyayen annabi yan wuta ne? Ka tambayi kanka wannan tambaya na ɗaya. Abu na biyu, suna da itikadin haifan ƙarara ya fito ya faɗa annabi yana da albarka, ya ce annabi bai da albarka. To tambayi kanka, itikadin su su ba su ɗauka annabi yana da albarka ba. Kai masoyin annabi ba Tijjani, kafin ka ce da kai da shi ɗaya ne, kai ma haka ka ɗauka manzon Allah bai da albarka? Haka ne itikadin ka? Dan haka da kai da shi kun zama ɗaya, da kai da bawahabiye ba salafi maƙiyin annabi kun zama ɗaya. Abu na uku, suna kallon manzon Allah bai san gaibu ba. Kai ma haka kake kallo annabi bai san gaibu ba? Haka ka ɗauka manzon Allah bai san gaibu ba? Da kai da shi manhajin ku ɗaya, da kai da bawabiye manhajin ku ɗaya. Abu na uku, ka dinga tambayan kanka. Tambaya na uku ko na huɗu, suna da itikadin manzo Allah bai ga Allah ba. Kai ma haka kake, annabi bai ga Allah a wajenka ba? Kafin ka ce da kai da shi duk ɗaya ne, wannan itikadin sa ne, wannan saratan suke faɗa kan mimbari, da kai da shi ɗaya ne. To kai ma ka yadda annabi bai ga Allah ba? Na huɗu ko abu na biyar, suna da bambanci, suna da aƙida cewan bambancinmu da manzon Allah wahayi ne, cewan annabi mutum ne irin su sak, haka suke faɗa. Bambancinsu da annabi kawai wahayi ne. Kai ma haka kake faɗa masoyin manzon Allah, bambancinka da annabi wahayi, bambancinka da manzon Allah wahayi? Kai ma manzon Allah mutum ne irin ka a wajenka? Wannan manaji muke baka, sample formula muke baka, kai ka auna da kwakwalwanka. Bambancinka da manzon Allah wahayi shine kawai bambancinka, annabi bai fika da komai ba sai da wahayi. Na biyar ko na shida, annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai sun zo, annabi in yana sallah yana ganin gabansa kuma yana ganin bayansa. Haka kuma hatta a wajen sallah annabi yana ganin gabansa yana ganin bayansa ko bai waiga ba. Salafiya suka zo suka ce a'a, a cikin sallah ne kawai yake ganin bayansa, a wajen sallah annabi baya iya ganin bayansa. Annabin da a wajen sallah yana iya kallon al'arshi, annabin da a wajen sallah yana iya shiga aljanna ya ganta, shi suke wa gori a waje baya ganin bayansa. Kai ka ce in annabi ya ga bayansa ya zama Allah ne. To kai ma a wajen haka ka ɗauki annabi? Wannan duk tambayoyi ne. Haka ka ɗauki annabi ya kai masoyin manzo Allah? Haka ka ɗauki annabi? Haka ka ɗauki? In haka ka ɗauki annabi, ka je da kai da shi duk ɗaya ne, ku je duk ɗaya kuke, gaskiya ne. Haka ka ɗauki manzo Allah. Sannan a wajensu ba a tawassuli da annabi Muhammadu. Ibnu Taymiyya jagora shimfiɗa musu wannan iskanci, ba a kama kafa da annabi. Kai ma baka kama kafa da annabi, baka buƙatan tawassuli da manzan Allah. Haka itikadin ka yake, baka tawassuli da annabi. Kai ta tambayan kanka. Muna mas'ala na bakwai ko na takwas, ziyaran annabi sallallahu alaihi wasallam, kadiyar da muke tattaunawa yanzu, a gurin su haramun ne. Ka tashi takanas ta Kano daga garin da kake ka ce za ka je ka ziyarci kabarin annabi, ka fita da wannan niyan daga garin da kake don ka ziyarci annabi. Ibnu Taymiyya ya haramta musu. Kai ma yanzu a garin da kake yanzu kawai, kana Najeriya ko kana Nijar ko kana Kamaru ko kana Chadi ko kana wani gari, an haramta maka ka je ka ziyarci annabi, haramun ne a wajen ka. Kafin ka ce kai ɗaya ne da kai da basalafi duk ɗaya kuke, ka tambayi kanka waɗannan tambayoyin. Haka kake? In haka kake shikenan, mun sallama ka, ba wani wahala. Eh, mun sallama ka, Allah ya raka taki gona, mun sallama ka, ba wani wahala. Sannan suna da itikadin cewa manzon Allah ba haske ba ne.
Kai ma a wajen ka manzo Allah ba haske ba, haske ba ne, duhu ne kenan. To kai ma a wajen ka annabi ba haske ba ne. Wannan shine itiqadin ka, ya kai masoyin manzo Allah. Salafiya suna da itiqadin cewa duniya da lahira ba a halicce su dan annabi ba. Mu kuma a wajenmu mun ɗauka fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Ya rasulullahi, daga cikin baiwarka duniya da lahira duka daga cikin baiwar annabi, daga kyautan annabi ne. Wa min ulumika, daga ilminka ne annabi Muhammadu aka samu ilman lauhi. Allahul mahfuz daga ilimin annabi ne. Wal qalami, alqalami abin da yake rubuta daga ilimin manzo Allah ne. Duka ba su yadda da haka ba, cewa suke wanda yadda da haka arni ne, mushriki ne. To zaɓi ɗaya, da kai da shi duk ɗaya ne, je ku yi. Kai ma baka yadda da haka ba. Formula ne, ku dinga target, ku dinga sanin ya za ku dinga bin su. Ka tambayi kanka waɗannan tambayoyin. Wa min ulumika ilman lawhi wal qalami, ba su yadda da haka ba. Sannan suna da cewan a garin nan lokacin da Dr. Jaki ya tashi yayi abin da zai yi, ya fito yake yi wa ɗaya daga cikin 'yan uwansa salafawa raddi cewan yana kallon manzo Allah, yana cewa manzo Allah babba dan babba. Ya fito ya ce kana ahli sunna ka dinga cewa annabi babba dan babba, annabi babba dan babba, ma'ana an annabi babba ne, mahaifinsa ai ba babba ba ne, me yasa zaka ce masa babba? Yayi masa raddi. To kai ma ya ga zaba a wajen ka, annabi babba dan babba ne ko ƙarami dan ƙarami? Kai zaka tambayi kanka, kai zaka tambayi kanka, tunda su dai ga aqidansu sun faɗa annabi ba babba dan babba ba ne. To daga ran da kace da kai da su ɗaya ne, mun maka kuɗin goro, mun maka kuɗin goro da su. Kai ka tambayi kanka. Formula ne kawai ake baka ka haska. Kuma wannan magana ba wani sharri ba kage. Duk abu ɗaya ɗin nan a ce mu kawo gurin a littafi ko a cikin maganganun su na kalli kaji, za mu iya kawowa, duka suna nan. Sannan sun fito ƙarara dukkansu lokacin da Dr. Jaki ya zagi annabi a garin nan, sun fito dukkansu suka zo suka ba shi kariya. Akan me suka ba shi kariya? Cewan ba sa son taimakon manzan Allah. Ƙarara suka fito suka faɗa ba sa son taimakon annabi. Suka ce ba sa son taimakon Shehu Tijjani, ba sa son taimakon Sidi Abdulkadir, ba sa son taimakon Shehu Ibrahim, ba sa son taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo. Kai suka ce ko na manzan Allah ba sa son taimakon sa, bai da shi ma bai isa ya musu ba. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? To tambayi kanka, me cewa baya son taimakon annabi, kai ka ce kana son taimakon annabi, da kai da shi ɗaya ne, me ya haɗa ku? Da kai da shi ɗaya ne, me ya haɗa ku? Ya rage maka, kai ka tambayi kanka, kai ka tambayi kanka. Kowa yi wa kansa hukunci, kowa yi wa kansa alƙalanci. Sannan sun fito duka aƙidunsu ne yana nan. In almajiri ya zo ya ce a bani saboda annabi, a ba za ka ji sun ce sadaka za ka ce a baka saboda annabi shirka ne, kai mushriki ne. To sun ce maka in ka ce a baka dan annabi kai mushriki ne, sai ka ce da kai da shi duk ɗaya ne. Ma'ana kai ma ka yadda da aƙidan cewa in wani ya ce a bayar dan annabi ka zama mushriki. Wannan yana nan a ƙarrare, a bidiyon su suna faɗa, a littattafansu suna faɗa, ba a cewa a bayar dan annabi. Suka ce sadaka ibada ce, in ka ce a baka dan annabi ka yi shirka. To ya rage maka, tunda da kai da shi ɗaya ne, kai ma baka cewa baka dan annabi, kai ma mushriki ne, kai ma mushriki ne. Bayan wannan na 13 kenan ko abu na 14 shine sun fito da Jaki a garin da yake faɗa, wallahi tallahi akwai malamin da na ji a cikin malaman ɗariƙa ya ce gurin da annabi Muhammadu yake kwance ya fi al'arshi, ya fi ka'aba. Ba su yadda ma'ana a itikadin su gurin da manzan Allah yake kwance ya fi al'arshi, ya fi kursi, ya fi ka'aba ba, ba su yadda ba. To kai fa tambayi kanka, tambayi kanka. Abu na 15 na ƙarshe, abu na 15 na ƙarshe, yaya suke kallon iyalan gidan annabi Muhammadu? Ya rage ka tambayi kanka, yanda ba salafi yake kallon iyalan gidan manzan Allah, kai ma haka kake kallon iyalan gidan manzan Allah? Yanda suke kallo suke kyaman iyalan gidan annabi Muhammadu, kai ma haka kake kyaman iyalan gidan manzan Allah? Haka kake kyaman su da zaka ce da kai da su ɗaya ne? Ku duba yanda basalafi yake kallon iyalan gidan annabi. Daga cikin itikadinsu shine hatta al-imamu Husaini alaihi salamu Da aka kashe shi aka yi masa kisan gilla, sun faɗa da Jaki ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce aƙidansu shine suna son Mu'awiya, suna son Yazidu. Yazidu fa qatilul imami, wanda ya kashe al-Imam Hussein, Allah ya tsine Yazidu albarka, Allah ya ninninka la'antarsa kan Yazidu. Suka fito suka ce suna son Yazidu. Kai ma kana son Yazidu? Kai ma kana son Yazidu?